Assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Safina Abdul. Na zo muku da ci gaban labarin Zaman Hostel kashi na 27. Mun tsaya a daidai inda Salma take cewa, "Ni ma haka zan yi kuwa." Yanzu za mu tashi daidai inda Munira ita ma rai a ɓace ta koma gida. Ta so ta je ta yi rabon aibin, dama Nabila za ta roƙa ta raka ta, amma ga yadda suka ƙare da Nabila, shi yasa bata wuce ko ina ba ta koma gida. A tsakar gida ta iska Inna Talatu, cikin mamaki Inna Talatu ta amsa salamarta, sannan ta ce, "Munira, hakin da karɓan katin?" Zama sai kusa da Inna haɗe da cire gilanta tana faɗin, "Gidan Nabila na je kawai, ban fara rabon bane, wallahi duk na gaji, ba zan iya ba." Aje ma Inna Talatu katin ta, sannan ta shige ɗaki. Har ta shiga ɗaki kallon ta Inna take, sannan ta ce, "Lallai ai haƙuri zaki, dole ki bi ƙawayen da kati har gida idan kina so su zo bikin." Munira na jin abin da ta ce amma bata ce komai ba. Kwanciya ta haɗe da limshe ido tana cewa, "Mene laifi na anan Nabila? Ki yi haƙuri don Allah." Wayarta ta ɗauka haɗe da kiran Salma, kusan miss call bakwai ta mata bata ɗauka ba. Salma na kallon wayar ta ki ɗauka, a fili ta furta, "Me kuma zaki ce min?" Sai da ta ga ta dame ta da kira sannan ta ɗauka. "Hello," Munira ce ta ce wa Salma, "Ina kika shiga ina ta kira baki ɗauka ba?" "Oh sorry," abin da ke na Salma ta ce. Yadda Munira ta ta amsa mata wayar da ƙyar yasa ta ce, "Baki gane mai magana ba ne?" "Na gane mana, ba Munira ba ce? To shine kike magana kamar ba zaki ba. Lafiya dai ko?" "Kar ki damu, lafiya lau." To Munira ta ji yadda Salma ke amsa mata wayar, zuciyarta ta ce, mata duk yadda aka yi Nabila ta sanar da ita. Haka yasa Munira ta ce, "Salma, Nabila bata faɗa miki an ɗaurin aure ba?" "Na ce ta faɗa miki, don Allah ki yi haƙuri kuma ki fahimce ni. Ita ma Nabila ta yi fushi, amma ku yi haƙuri." Dariya Salma sai sannan ta ce, "Ba komai Munira, sai yanzu kika so mu ji? Idan haka ki daina ba mu haƙuri, wallahi babu komai. Idan na ce baki ɓata min rai ba, na yi ƙarya. Dama haka rayuwa take. Akwai mutanen da muke ba su matsayi a zuciyarmu bayan bai dace da wannan matsayin ba. Allah ya ba ku zaman lafiya ƙawata." Bata jira abin da Munira za ta ce ba ta katse wayar. Ita ma Munira bata yi ƙoƙarin sake kira ba, ta ajiye wayar ta haɗe da taɓa bakinta domin lamarin ya fara bata mata rai. Sai bin su take tana ƙoƙarin su fahimce ta, suna so ta cutar da ita a bakin maganar ta ne. Zuciyarta har ta ji ta ɓaci, ran ta yi masifar ɓaci. A hankali ta furta, "Kada Allah ya sa ku haƙura." Munira wata irin mutum ce wacce abu kaɗan ke ɓata mata rai, ba ta da wuyar fushi amma tana da saurin saukowa. Sake ɗaukan phone ɗinta ta haɗe da kiran wata friend ɗinta, wato Amira. Suka taso tare unguwa ɗaya. To daga firamare zuwa SS3 tare suka yi, university ce ta raba su, kowa da wadda yake so. Amira biyu ke Kano take. Ko da Munira ta koma gida Inna Talatu, Amira na kawo mata ziyara a duk lokacin da ta samu hutu. Bugu ɗaya wayar ta yi, Amira ta yi picking call haɗe da cewa, "Bestie." Murmushi Munira ta yi sannan ta ce, "Bestie, ya kike?" "Lafiya lau, ya zumunci? Dan ba zan ce baki da mutunci ba. Ashe za ki yi aure?" Ɗazu har gida ta sanar da ni. Wa mama, ashe har aure aka ɗaura shi ne ko? Ki faɗa min gaskiya, na yi fushi bestie. Ƙasa da murya Munira ta ce, "Bestie, ki yi haƙuri, wallahi dama zan faɗa miki." Nan dai ta bata haƙuri har ta haƙura. "To ya magana anko, anya kuwa zan yi dan abin ya matso?" Duk yadda kika ce za a yi bestie. Wuƙa da nama yana hannunki, abin da ke nan Munira ta ce. "To shikenan bestie, gobe zan zo sai mu shirya yadda za a yi ki raba aibi ne." "A'a, ba wacce na kaiwa, ni dai kawai zan sa a status ɗina ina inviting ɗin duk friends ɗin nawa. Dan gaskiya ba zan iya yin wani yawon raba kati ba. Duk na bi na yi baƙi, gashi za a fara min gyaran jiki jibi." Haka kuwa aka yi. The next day da wuri Amira ta zo gurin Munira. Nan suka shirya yadda komai zai kasance, tare suka fitar da anko, daga nan suka fara gidaje suna bayarwa. Ita dai Munira da ta gaji, barin komai ta yi a hannun Amira sannan ta koma gida. Kullum sai Nabila ta je school, amma tana saka idon ko za ta ga Munira, amma ba ta ganin ta. To da haka rana ta bar gidan ba su sake waya ba, gashi duk classmates ɗinta sun gama sanin magana auren. Domin ta watsa a status ta tura masa katin. Abin da ke damun Nabila shine ɗazu a school sai ita ake tambaya akan maganar auren. Wani lokacin ta amsa, wani lokacin ta ja bakinta ta shiru. Bikin Munira sai sake matsowa yake yi, don har an kawo lefe, akwati biyar aka kawo wanda yake cike da kaya, akwatin sun yi kyau, purple and white ne. Shirye-shirye ake, Munira bata sake bin ta kan ƙawayenta ba, wato Salma da Nabila. Yanda suka yi mata haka ba daɗi, ta san bata kyauta musu ba, amma hukuncin da suka yanke a kanta bai dace ba, haka yasa ta nuna basu damu da ita ba. Ganin haka yasa Munira ta sa ma zuciyarta ta rabu da Salma da Nabila idan har basu zo bikinta ba, ko kuma basu kira ta a waya sun mata Allah sanya alkhairi ba, domin haka ya nuna suna baƙin ciki da auren nata. An fara event, amarya ta yi kyau sosai, wanda faɗan hakan ma ɓata lokaci ne. Abin da ke bata mamaki shine yadda 'yan school ɗinsu suka zo mata, wasu bata inviting ɗinsu ba. Duk yawancin.
Su ba magana take musu ba, amma hakan ya yi mata daɗi, shi yasa ta amshe su hannu bibbiyu. Shirye-shiryen tafiya dinner ake, inda da kaɗan za a wuce gidanta. Karima da ke zaune gefen gado ta ce, "Munira, wai ko lafiya na ga tunda aka fara hidimar bikin nan ban ga Salma da Nabila ba?" Murmushi ta sannan ta ce, "Karima, lafiya ƙalau, ba su ga daman zuwa ba ne kawai." Hafsa ƙawar Karima ce ta taɓa baki haɗa cewa, "Gaskiya ba su kyauta ba, yanda kika tsaya musu a bikin su, ai a ce sun zo naki, haba." Karima ce ta yi wa Hafsa wani irin kallo alama ta shiru da bakinta. Bayan Abba ya gama mata nasiha, aka tafi ɗakin Umma da ita. Zaune take a ƙasa, hannunta riƙe da na Umma, sannan ta ce, "Munira, kar ki yi kuka, kin ji? Kin ga yadda kika yi kyau, kar ki ɓata kwalliyarki da hawaye. Allah ya miki albarka, Allah ya baki zaman lafiya, ki zama mai haƙuri da juriya, ki zauna lafiya, ki zama mai haƙuri da kai zuciya nesa. Wannan halin naki da na sani da saurin fushi, ki yi ƙoƙari wajen ajiye shi a gida, kar ki kuskura ki tafi da shi ɗakin mijinki. Allah ya miki albarka 'yata, zan yi kewarki." Ta ƙarasa maganar ta miƙo mata wasu littattafai guda biyu tana faɗin, "Ki duba littafin nan, insha Allah za ki samu abin da ya shige miki duhu akan zamantakewar aure." Kukan zucin da take yi ne ya fito fili domin ta kasa daurewa. Runguma Umma ta sannan ta saki kuka mai ƙarfi. Lallashin ta Umma ta shiga yi. Motar amarya da ango ta sha decoration ɗin flowers. An buɗe mata ƙofar aka yi ta shiga daga ciki. Mansur na zaune hannunsa cikin riga haɗe da matsowa, kana ya ce, "Kalbi, kin yi kyau." Ya ƙarasa maganar yana ba ta kiss a kumatu. Ita ma kallonsa take, ba ƙaramin kyau yayi mata ba. Murmushi sai ta ce, "Ba komai." An yi sha'ani na gani na faɗa a gurin dinner, don ko ango da amarya sun birge kowa, duk wanda ya gansu sai ya ce sun dace da juna. Bayan taro ya watse, aka nufi gidanta da ita. Salma ce zaune a falo tana duba status ɗin Karima da bidiyo da na kuma pic. Tana dariya take cewa, "Wow, ba laifi, gaskiya Munira ta yi kyau, sun yi dace ita da mijinta." Najib ne zaune a gefenta, TV yake kallo, yanzu ya fara sakar mata fuska. Ji ta ya ce, "Munira." Ya mai da kanta gurin sa ne ce, "Wace Munira ke aure? Ba dai wacce ta zo auren mu ba?" Mika mishi waya ta sannan ta ce, "Ita, duba ka ga hotunanta." Cikin mamaki ya amsi waya yana kallon pics ɗin. A fili ya furta, "Allah ya ba su zaman lafiya, yarinyar na da nutsuwa gaskiya, amma me yasa baki faɗa min magana auren ba?" Murmushi Salma sai ta ce, "Munafuka ce, munafartar mu tai, ashe an ɗaura mata aure? To last year bata sanar da mu ba, sai ta ce man an yi engage ɗinta aka, sai yanzu take sanar da mu, shine ni da Labila muka ce ba za mu je auren ba." Murmushi Najib yayi kana ya ce, "Ko ta nan za ki gane ta fi ku hankali, ban ga laifinta ba, amma ya kamata ki mata Allah ya sanya alkhairi." Ya ƙarasa maganar tare da shigewa ɗakinsa. Yana shiga ɗaki Salma ta kira Nabila. Ɗauka waya Nabila ta tana faɗin, "Dama yanzu zan kira ki, na tura wa Munir text ɗin fatan alkhairi akan aurenta, ke ma ya kamata ki tura mata." "Okay, to shikenan, zan tura mata yanzu. Kin ga pic ɗin bikin kuwa?" Nabila ta ce, "Eh, na gani, ta yi kyau gaskiya, mijin nata yayi har fa na kyasa." Dariya Salma ta yi sannan ta yi ƙasa murya ta ce, "Wallahi ni ma mijina ya min, dama yana da kyau, na ga ya ƙara kyau ne, dole ta ɓoye shi ne, don wallahi shi nake." Ha ha ha, shegiya Salma, sinacin zaki man, ni fa na fara cewa ina son shi. Zaune take gefen gado, fuskar ta a rufe, ɗakin sai ita kaɗai, don ka ƙawayen amarya da abokan ango sun tafi. A hankali ta buɗe fuskar ta haɗe da ƙare ma ɗakin kallo. Murmushi ta kana ta ce, "Na ga an canza komai na gidan, hala Daddy ne ya canza man, Allah ya sanya alkhairi." Motsin da ta je sa ta yi saurin rufe fuskar ta haɗe da sake fuskar ta a ƙasa. Sallama ya zauna a gefen gadon, hannunta ya riƙe, ya sunkuyar da kansa ƙasa, ya leƙa fuskar ta. Ya ci sa'a kuwa suka haɗa ido, suka saka wa juna murmushi. A hankali ya ɗaga mayafinta da ya rufe mata fuska. Hawaye ya gani yana gangarowa. Janyo ta jikinsa yana faɗin, "Kalbi, me yasa kike kuka? Ke da zaki farin ciki Allah ya nuna mana wannan rana. Don Allah ki tashi mu je mu yi sallah." Bayan sun idar da sallah, yanda Mansur ya ɓoye Munira akan ta sa wani abu a cikin ta, amma ta nuna mishi a'a, ita ta ƙoshi. Ganin haka yasa ya feeding ɗinta da kanshi har sai da ta ƙoshi sannan ya bar ta. Kayan jikin shi ya cire haɗe da ɗaura towel a waist ɗin shi. Tana zaune a gefen gadon ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kusa da ita ya matso haɗe da miƙar da ita tsaye ya rungume ta. Yana shaƙan ƙamshin turarenta mai daɗi wanda ke rikitar da shi. Sarƙar da ke wuyanta ya cire mata, sannan ya cire mata ɗan kunne. Daidai saitin kunnenta ya furta, "Ya kamata mu je mu yi wanka sai mu kwanta bacci don na gaji sosai." Da sauri ta zauna a bakin gado sannan ta fara cire abin hannu da zobe ba tare da ta kalle shi ba. Ta ce, "Nan ɗakin ka, je ɗakin ka wanka kafin ni ma na yana ba." Sake ɗago ta tsaye tsaye ya haɗa goshin su guri ɗaya. Kana ya ce, "Tare za mu yi wanka." Noƙe kafaɗa ta ce, "A ni gaskiya ni kaɗai zan yi." Ba tare da ta ƙarasa maganar ba, ya yi ƙasa da zip ɗin rigarta haɗe da kwance mata zanin. A hankali ya furta, "Kalbi, kin canza kaya bayan mun dawo daga dinner ko na gaba da shi na ganki ɗazu ba?" Hararar shi ta haɗe da cewa, "Wanka na yi, ba sai na canza kaya kaɗai ba." Ɗaga girarsa ya yi sannan ya ce, Kin yi ƙoƙari, ashe kin ɗauki magana Hajiya Kaka, dan ina ji tana faɗa miki wanka sau 20 a rana. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta littafin Zaman Hostel kashi na 27. Sai ku dakace mu a kashi na 28 domin samun ƙayataccen littattafanmu. Ku duba YouTube channel ɗinmu mai suna MSAP TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatattun littattafai da zarar mun ɗora. Taku Safina Abdul. Na gode.